Shugabannin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO sun hallara a Ankara, babban birnin Turkiyya, domin gudanar da taron ƙungiyar karo na 36, inda suka tattauna kan manyan batutuwa da suka shafi tsaro da ke addabar Turai da sauran sassan duniya. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan shi ne ya karɓi baƙuncin taron, yayin da Sakatare-Janar na ƙungiyar tsaro ta NATO, Mark Rutte, ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙasashen ƙawancen wajen fuskantar barazanar tsaro. Ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi jan hankali shi ne matsin lamba da Shugaban Amurka Donald Trump ke yi na ganin ƙasashen NATO sun ƙara kashe kuɗaɗe wajen ƙarfafa tsaro da samar da makamai. Haka kuma, an bayyana sabbin yarjejeniyoyin saye da ƙera makamai da jiragen yaƙi, tare da shirin ware fiye da dala biliyan 40 domin bunƙasa kariya daga hare-haren jiragen sama marasa matuƙa. Batun yaƙin Ukraine da Rasha ma ya mamaye tattaunawar, inda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya roƙi ƙasashen NATO su ci gaba da ƙarfafa tsarin kariyar sararin samaniyar ƙasarsa tare da tallafa mata da sabbin fasahohin tsaro. Ana kuma sa ran ƙungiyar za ta sanar da sabon tallafin kuɗi ga Ukraine domin taimaka mata wajen ci gaba da fuskantar yaƙin. Sai dai taron ya gudana ne a daidai lokacin da ake fuskantar sabbin saɓani tsakanin Amurka da wasu ƙawayenta na Turai kan batutuwan tsaro da kuma siyasar Gabas ta Tsakiya. Duk da haka, shugabannin NATO sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da kare manufar haɗin kai da tsaron juna, tare da ɗaukar matakan da za su ƙara ƙarfafa ƙawancen a shekaru masu zuwa.